Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wai Burkina ta kori jakadan ƙasar Amurka a ƙasarta a sababin da Iran. Baba Tchiani ya karɓi kwamiti wanda aka sa su tsawon kusan shekara 1.5 su yi binciken duka amma ɓacin da Orano ya yi a cikin ƙasarmu Nijar, sun kawo ma Baba Tchiani bayani na ƙarshe. Sannan kuma da nasara mai matuƙar muhimmanci wanda sojawanmu suka yi a wajejen Difa da sauran labarun ƙasarmu Nijar. Da farko dai daga Burkina Faso, wasu bidiyoyi kama ne suka yi ta yaɗuwa na cewa wai ƙasar Burkina Faso ta cire alaƙanta da ƙasar Amurka, ta ce ma Amurka ƙasa ce mai ta'addanci, har cewa wai ƙasar Burkina Faso ta kori ma'aikatan ambasadar Amurka a cikin Wagadugu a Burkina Faso. Wannan zancen ƙarya ne, babu shi. Har yau ƙasashen AES gaba ɗayansu ba mu gani wani bayani da ya hito ba, ba mu san menene sababin amma letin na cewa ƙasashen AES su ma su hiddo bayani su nuna wane gefen su suke na wannan tafiya da ake. Abu ne kuma wanda normalement yana da kyau kullum ka riƙa hitowa da bayani don tafiyan diplomasiya. Baka zawa ka ce kana ɓoye-ɓoye ko kuma kana wani kumiya gefe ne, ka hito ka nuna wani gefe kake don kowa ya san matsayinka don a huce. Har yanzu dai ƙasashen AES muna nan muna jira. Daga Niger da nasara da sojawanmu suka yi a wajejen Difa tsakanin ranar 26 da 27 na watan Fabrairu da ya wuce nan, sojawanmu sun yi nasarar kama wasu mutane guda huɗu 'yan ta'adda zamu ce ko 'yan smuggle. 'Yan ta'adda ne tunda an kama su da kayan yaƙi. Kayan yaƙi da aka kama su, alal aƙalla akwai mota guda biyu, kamiyon buɗaɗɗa irin su Hilux kenan, sannan kuma an kama su da bindiga.
Bindiga guda tara na zamani.
AK 47, sannan kuma guda pistolet automatic. An kama su da kartushi 47,000 ƙanana wanda nan da nan ana sa cikin bindigogi suna kashe mutane, da kuma kartushi masu medium size guda 700,000, da manya-manyan kartushi wanda kamar ma wasu ƙananan bama-bamai ne guda 82. An kama su da kuɗi miliyan 13.5 na sefan Afrique Central, ƙasashen su Chad da su Cameroon kenan. Sannan kuma an kama su da 1,100,200 na naira da na'uran Starlink mai leƙo internet kenan, sannan kuma da wayoyi guda biyar da kuma wayan telefon guda wanda ake kiranta Thuraya, wanda suna iya kenan contact ko ina da ita. Mutum huɗu a mota biyu da kayan yaƙin nan suna iya tashi da kowane ƙauye. Kowane ƙauye a wajejen nan na Difa, in sun shiga nan suna iya tada ƙauye mai mutum 1000, 2000, 3000, 10,000. Suna iya zuwa kasuwa, kowace kasuwa su tashi da ita a kayan da suke da. Kartushi na yaƙi gashi nan babu adadi, kuma suna da waya wanda za su kira hamma international, tunda Thuraya waya ce wanda tana kira international, da satellite take aiki. Wannan babban nasara ce wanda sojawanmu suka yi. Kuma yawa ku diba haɗarin da ƙasarmu take ciki na cewa mu tashi wallahi mu kare ƙasarmu. Mutum huɗu, ina ƙara maimaitawa, da kayan yaƙin nan da suke da, wallahi suna iya zuwa su yi kisan gilla na ɗaruruwan mutane. Amma alhamdulillah, Allah ya kare, sojawanmu suka kama su, kuma ga suna har aka je wurin da shi kan shi gouverneur na Difa shine ma zo cikin taron da aka yi. Har a cikin taron aka kai ma shi gouverneur na Difa mota wanda sojawanmu suka amshe a lokacin da aka kai hari ranar 10 na Fabrairu da ya wuce daga 'yan ta'addan Musa Kuna, lokacin da suka kai suka yi attack a wajejen Agadem. Gashi nan aka kama su da mota a cikin harin. Sojawanmu sun kashe ɗan ta'adda guda, sun kama bindigogi guda uku a lokacin wanda da suka bi 'yan ta'addan sai suka gudu suka shiga cikin ƙasar Chadi. Sojawanmu matuƙar ƙoƙari suna yi, kuma alhamdulillah, tare da addu'a da ba da kai uwa, tsaro a ƙasarmu zai kawo. Mu ci gaba, kullum muke kira mu ba da kai, mu ba da kai, mu riƙa ba sojawanmu rahotannin kirki. Duk abin da muka ji, in dai hankalinmu bai kwanta ba ko muka gani, mu kirayi sojawanmu don su zo su yi bincike don su tsare ƙasa. Kuma mu kanmu in mun ga wani abu da muna iya karewa ba tare da mun sa rayuwarmu cikin haɗari ba, wallahi mu kare shi don ƙasarmu nan zaman lafiyarmu shine da ya komi. Sai daga shugaban ƙasa Baba Tchiani, inda ya karɓi baƙuntakan ma'aikata na kwamiti wanda aka kafa su je su yi bincike a duka harkan uranium daga shekara 1968 har zuwa 2025, shekara nan da ta wuce. Duka abubuwan lafiya wanda ya taɓa mana na rashin kula da Orano ta yi, duka wasu matsaloli na environment kenan, na yanayi, duka wasu kwantara ko kuma wasu kisan gilla ko kuma Wasu sace-sace wanda Orano ta yi a tsawon duka wannan shekaran. Wannan kwamiti ya rubuta wani ƙaton littafi ya kai ma General Tchiani. Ban san ta ne za su kai ma General Tchiani wannan abun su ba shi wahalan karanta ba, amma a hidda wasa, kwamiti ne sun yi aiki nasu na kirki kuma sun hiddo duka bincike wanda insha Allah a wannan abun Niger tana iya zuwa in ma kotun za a yi a tahita da Orano, tunda mu mun sani ƙasar mu Niger, hukumar mu kuma ta CNSP ta yi Orano gaskiya a duka inda za a ta yi a cikin kotun ƙasar nan. Kawai dai suna aiki ne da siyasan ƙasar Faransa don su riƙa neman su ɗan sa mana wani pression, amma pression a kansu ne yake. Kwamitin da muke jinjina musu kuma insha Allah a ƙara aiki da masana da nan ma'ilmanta na wannan harkar na Orano don mu tabbatar da cewa mun samu incin kanmu na kirki, mu saida shi ga wanda ya kamata, kuma mu nisanci duka wasu faɗace-faɗace don mu ƙaru da shi. Har yanzu kuma a cikin Niger, kwamitin CCR sun ci gaba da dibe-dibe da zarganiya duka a cikin duka faɗin Niger. Amma yana da kyau a ce conseiller kin CCR sun yi wannan visit kin don su je da kansu su ma su gani kuma su ji daga 'yan ƙasa a faɗin ƙasa. A nan mu fatan da muke, idan wannan tournée na conseiller na CCR ya gama, in sun dawo Niamey su hiddo mana résultat mai kyau wanda zan mu gani a gaskiyance sun saurari mutane kuma sun kawo da shawarwari na kirki wanda za su ba hukumarmu don a gyara duka abubuwan da suke tafiya a cikin ƙasarmu Nijar, musamman ma wajejen kula da ɗan adam kenan, duka abin da ya shahi lafiya, abin da ya shahi shari'a, abin da ya shahi karatu, wutar lantarki da samun isassun ruwa. Wani abubuwan musamman ma shine ɗan talaka yake so ya gani an sauƙaƙa mishi a cikin ƙasa Nijar don tafiyar namu ta yi kyau kenan. Da fatan bayan wannan tour kin na conseiller daban-daban na CCR da suka yi shi a cikin duka faɗin Nijar, mu gani in sun zamna sun kawo shawara na kirki wanda za ta hidda talakawanmu na Nijar daga yunwa da jahilci da wahala da cikin ƙuncin da muke ciki shekara da shekaru. Daga ƙarshe, bayanin Union Africaine da CEDEAO a bisa abubuwan da yake faruwa a Iran kenan. Bayanin Union Africaine da ya hito da farko duka ya dai magana na cewa ba su ja abin da yake faru ba da sauransu da sauransu, amma wai ba za su hito ba, ko in ce ba su hito ba su ce ga gaskiya abin da yake. Tunda mun gani ƙasa ne guda biyu cikin ƙarfi, ba ma tare da sauraron Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ba tare da sauraron ma ƙasansu ba, suka kai ma Iran ya hari. Iran ta maida. Abin da ya kamata su ce ba su ji daɗin wannan harin da Amurka ta kai ba, sai suka ji tsoron su yi wannan magana. Su ma bayan su da wasu 'yan kwanaki CEDEAO ta hido da nata bayani, suka ce su ma suna goyon bayan abin da Union Africaine ya bayyana a cikin rahotannin shi. Ƙungiya biyu ne duka suna tafiya tare da umarnin wasu ƙasashe. Harkan Iran, insha Allah zan mu haɗu da ku a wani bidiyo daban da ƙarin dala-dalan bayani abubuwan da yake faruwa. Ƙarshen labarunmu na yau kenan na cikin gida da makwabta, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.